Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, a yau mun zo muku da sirri na tara dukiya. Wannan sirri ne na samun wadata da tara dukiya da kuma samun alkhairi a rayuwa. Duk yadda ka kai da yanayi na talauci ko rashin samuwar abubuwa, to insha Allahu in dai ka riƙe wannan sirri, to za ka samu fatahi da buɗi da kuma samun alkhairai ko ta ko'ina insha Allahu. Sai dai kuma idan ya kasance a jefa kake, to nan kuma dole sai an yi bincike, an gani, an yi ibɗali a kan al'amuranka. Amma in dai mutum normal haka normal yake, to wannan sirri tabbas in yayi shi zai ji daɗinsa. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana rubuta wannan hatimi ranar Lahadi da safe. Ran Lahadi ake rubuta da safe, amma a ƙasa ake rubutawa. Za a samu ƙasa mai tsarki sai a zuba ta. In mutum yana da allo na irin na buga ƙasa sai ya sa a kai. In kuma ba shi da shi, sai ka samu ko faranti ko kuma kawai ka zube ta a waje kawai. Yauwa, sai ka zana hatimin. Idan an zana shi, shi kenan, sai ka sa buƙatar a tsakiya, gashi nan almalu. Almalu. Yauwa, to shi kenan an kammala rubuta shi a kan wannan ƙasa, sai a kama wuridin Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin za a yi ƙafa 100. Ya Wahabu habli ƙafa 100. Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 100. Ya Ganiyu aganini ƙafa 100. Sai Maliki Yawmiddin ƙafa 100. Ya Razzaƙu irziqini ƙafa 100. Sai Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa 100. Yauwa, sai Ya Fattahu iftahli ƙafa 100. Ihdinas siratal mustaqim ƙafa 100. Ya Jawwadu ajwadali shi ma ƙafa 100. Siratal ladzina an'amta alaihim ƙafa 100. Ya Mu'ɗi i'dini ƙafa 100. Gairil maghdubi alaihim waladdallin ƙafa 100. Ya Wasi'u ausi'ni ƙafa 100. Wannan shine wuridin da za a yi a kullum. Ana so a yi shi har tsawon aƙalla dai a ce an samu sati guda. Kuma za ka iya daga satin in kai sati sai a samu abin sadaka, a yi sadaka, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Wanda yake so ya samu tabbataccen dukiya kenan. Ko kuma tabbataccen wadata, tabbataccen wadata da kuma rufin asiri. To insha Allahu sai ya ci gaba da maimaitawa kamar sati 3 ko kuma ma mutum ya zama mai sa lazimi. To wannan insha Allahu za a samu dacewa kuma za a samu farin ciki insha Allahu. Alhamdulillah, mutane da yawa suna godiya da waɗannan abubuwa da muke bayarwa, saboda wasu za ka ga malamai ne ma, amma cikin ikon Allah sun samu sirri, sun gwada, sun samu dacewa, sai su riƙe shi hannu biyu-biyu. To saboda haka shi ya sa muke ci gaba da zaƙulo muku waɗannan sirrika. Yanzu ma aiki nake yi sai Allah ya haɗani da wannan sirri, to kawai na ce bari a gabatar muku da shi domin kowa ya amfana. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.